In talakan nabi sallallahu alaihi wasallam nahwa al-baqi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hanya zuwa Baqi, al-Baqi. Mun san al-Baqi, to makabartar Madina. Nan haka ga Ka'aba, ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kama hanya zuwa al-Baqi. Wan talaktu atluhu, ni ma sai na kama hanya na bi shi, na bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ji wa? In ji Abu Zar. Faltafata far'ani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya waiga sai ya ganni. Faƙala, sai ya ce, ya Abazar, ya kai Abu Zar. Kaga sai ya kira shi da alkunyarsa ko? Ya kira Abu Zar da alkunya, ya kai Abu Zar. Yawa, girmamawa ga shugaba, wato to girmamawa shugaba ga mabiyinsa. Ya kira in yana da alkunya, ana kiransa da wannan alkunyar, ya kira shi da wannan alkunya, domin kiran mutum da alkunya to girmamawa ne gare shi. Yawwa, to shi ma ya girmama shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da alkunyarsa, ya Abazar. Na'am. Haka al-Imam an-Nawawi ya faɗa, juz'i na 7, shafi na 75. Faƙultu, sai na ce, labbaika ya Rasulallah, karɓawarka ya manzon Allah, wato yana mai karɓa maka. Kamar yadda zuwa cikin annihaya, yan ce labbaika ai mina talbiya ne, daga talbiya shine karɓa, wahi ijabatul munadi, mutum ya kira ka ka karɓa masa, shine ma'anar labbaika, karɓawa mai kira. Yau ai ijabati laka ya rabu, in Ubangiji ne, sai ya Allah ina mai karɓa maka. Tana. Wakila aka ce ma'anahu ittijahi wa qasdi ya rab ilaika, wato fiskanta ta inda na fiskanta da kuma manufa inda na nufa, wato zuwa gare ka ne ya kai Ubangiji, ya rab, ya kai Ubangiji na. Wakila aka ce ikhlasi laka, labbaika, ikhlasi ina, wato tsarkakewar ayyuka na sun tabbata gare ka ya rab. Da sannan wasu adaika, wasu adaika, ya ce labbaika lokacin da ke karɓa manzo sallallahu alaihi wasallam, ce labbaika wa sa'adaika. Shi kuma sa'adaika a nan ya fassara shi da luzuman lida'atika ba'da luzum, ina mai lizimtar yi maka da'a bayan lizimta, wato lizimta abin nan wadda ta maimaitu. Wato wa asalul is'adi wal musa'ada mutaba'atul abdi amra rabbih, bawa ya bi umarnin ubangijinsa, walidahu, da yarda ubangijinsa, kamar yadda zuwa cikin Lisanul Arab. Sannan ya ci gaba yake cewa wa ana fida'uka, wato Abu Zar yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk cikin ijaba, duk cikin karɓawa da ya masa, yace wa ana fida'uka, ni fansarka ne. Wanda yake wa ana fida'ukan nan ai shine shahidul bab ko? Shine shahidul bab, domin babin me yake cewa? Babin yana cewa qaulur rajul nafsi lakal fida. To wannan kalimar wa ana fida'uka, ni fansarka ne. Wa fi labzin fi sahihaini, a cikin wani labzi cikin Bukhari da Muslim, ja'alani Allahu fida'aka, wato Allah ya sanya ni in zama fansa gare ka ya Rasulullah. Na'am. Faqala, sana yace innal mukthirina, lalle masu yawaitawa, masu tarawa, tara me? Tara dukiya, masu yawaita dukiya, humul muqilluna, su ne masu karantawa ko masu karanci, ƙarancin me? Sawaban lada yawmal qiyamah, ranar tashin alkiyama. Masu dukiya mai yawa su ne masu ƙarancin lada yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce illa man qala hakaza Wa hakaza fi haqqin, sai wanda ya ce hakaza wa hakaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam amfani da wannan kalmomi, wato da gaskiya, kamar yadda a cikin Sahih Bukhari, illa man atahu Allahu khairan, sai wanda Allah ya bashi alkhairi. Masu yawan dukiya su ne masu ƙarancin lada ran tashin alkiyama, sai wanda Allah ya bashi khairan, alkhairi, fanafaha fihi yaminahu wa shimalahu wa bayna yadayhi wa wara'ahu wa amila fihi khairan. Wato sai wanda Allah ya bashi alkhairi, nafaha bi ma'ana ya bayar, ya bayar da shi a damarsa wannan alkhairi, ya yi kyauta da shi, ya yi kyauta da, ya yi sadaka da shi a damarsa, wa shimalahu, da hagunsa, wa bayna yadayhi, ya yi kyauta da shi a gabansa, wa wara'ahu, da bayansa, wa amila fihi khairan, ya aikata ayyuka na alkhairi a cikin wannan dukiyar da Allah ya bashi. So wanda ya haka ya fice daga wancan mukillo na ɗin can masu ƙarancin lada ranar tashin alkiyama. Ila ana fahimta ko? Yawa. A cikin Sahih Muslim, wato maimakon a Sahih Bukhari ya ce illa man atahu Allahu khairan fa nafaha fihi yaminahu wa shimalahu. A cikin Sahih Muslim ya ce min bayni yadayhi wa min khalfihi wa an yaminihi wa an shimalihi. A Sahih Muslim. Yawa. Wato ya bayar da shi gabansa da bayansa da damarsa da hagunsa. Al'imamun Nawawi a sharhin wannan hadisi, sharhin abin nan, sharhin Sahih Muslim, shafi na 70, juz'i na 7, shafi na 73 zuwa da 74, ya ce fihi alhassu, a cikin wannan hadisi akwai kwaɗaitarwa ala sadaqati, kwaɗaitarwa bisa ga yin sadaka, cewa mutane su rinka yin sadaka fi wujuhil khairi, a cikin huskokin alkhairi daban-daban daban-daban daban-daban, kan tsaya ga huskar alkhairi ko nau'in alkhairi iri ɗaya. Wa annahu la yaqtasiru ala nau'in min wujuhil bir, la yuqtasaru kenan, ba a takaitawa akan nau'i ɗaya daga cikin nau'ukan ɗa'a. Kar ka bi aikin ɗa'a ɗaya kawai kai ta yi, kai ta yi. Wato ka nau'anta, in kai wannan, kai wannan, in ka ba su wannan, kar ka dage kullum mutum ɗaya kake ba, ko nau'in mutane ɗaya kake ba. In ka ba waɗannan, ka ba waɗannan, ka ba nau'in mutane irin waɗannan. In ka bayar a nan, to ka aika gida can, suna can suna jira mabukata. Yawa, in kai kuma mabukata, ka aika da mate ɗinka wajen karatu, wajen karatu kaza kaza, wanda yanzu ka tsere musu, kar ka manta da su. In ka haka dai ka nau'anta. Shine ya ce bal yunfiqu fi kulli wajhin min wujuhil khair, mutum ya ciyar a kowace huska ta na huskokin alkhairi daban-daban daban-daban. To shine, to a ci gaba da hadisin sai ce me? Yace qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, ko haka ne ko? Faqala innal muksirina humul muqilluna yawmal qiyamati illa man qala kaza, ay hakaza wa hakaza fi haqqin. Qultu, sai nace Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon su ne mafi sani. Faqala, sai ya ce hakaza thalathan, ya sake nanatawa kamar ya sake maimaita kamar yadda ya faɗa a wancan hadisi. Fi lafzin inda Muslim, hadisi na 6991. Summa mashaina, sannan abin nan a wannan ruwaya ta Imam Muslim ya ce sannan sai muka tafi. Faƙala, sai ce ya Aba Zar, ya kai Abu Zar. Qala qultu, sai nace labbaika ya Rasulullah. Qala innal aktharina humul aqalluna yawmal qiyamati. Ai akwai bambanci ko? Yawa, innal aktharina humul aqalluna yawmal qiyamati. Can me ya ce? Innal mukthirina Humul muqilluna yawmal qiyamati illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza, misal ma sana'a fil marrati al-ula, kamar yadda yayi a karo na farko. Thumma arada lana Uhud, sannan sai ga mu ga Uhud, dutsen Uhud, sai ga mu ga Uhud, wato Uhud ya bijiro mana. Fakala, sai ce, ya Aba Dhar, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai Abu Dhar. Fakultu, sai nace masa, labbaika ya Rasulullah wa sa'adaik wa ana fida'uka, ni fansarka ne. Qala ma yasurruni anna uhudan li ali Muhammadin dhahaban fayumsi indahum dinaran aw qala mithqal. Yace ba zai faranta min rai ba a ce dutsen Uhudu an mayar da shi zinare ga iyalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato iyalinsa shi sallallahu alaihi wasallama. Fayumsi indahum dinar, sai ya kasance dinari a wajensu, ya kasance kuɗi a wajensu. Au qala misqalun, ya kasance misqali a wajensu. Ai an san al-misqal fil asl yani miqdaru min al-wazn, ko ma'auni ne na kuɗi ai, ko shine misqali. Thumma urida lana, haka ne ko? Haka ne? Yawwa, kila an banci wannan jumla ko? Yawwa, ba ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba wani farin ciki zan yi ba a ce an mayar da dutsen nan na Uhud wanda suke tunkara, a mayar da shi zinare, a ce an ba iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ba wani farin ciki zan yi da wannan ba, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Fayumsi indahum dinar.
Na'am.
Fayumsi indahum.
Ai mun fassara shi. Ko mun fassara ba? Mun fassara, Malam Aliyu. Fayumsi indahum dinar. Haka ne ko? Fayumsi indahum dinar. Wato ma'ana yake cewa ba zai faranta min rai ba a ce dutsen Uhudu ya zama zinare an ba da shi ga iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fayumsi indahum dinaran aw qala mithqalun. Fayumsi indahum dinarun kenan, aw qala mithqalun, shine muka yi bayani. Wato ya waye gari ko kuma ya kasance dinari a wajensu, ko kuma ya kasance misƙali a wajensu. Muka ce meye misƙali? Muka ce wani ma'auni ne ainihin na kuɗi, shine al-mithqal fil asli miqdarun min al-wazni, wani abin awo ne na kuɗi. To sannan ya ce thumma urida lana wadin, wato sannan kuma sai aka bijiro mana da kwari. Na wato kenan sai muka fuskanci wani kwari, wani rami haka. Yan ce rami kamar kwari inda itatuwa suke. Yake cewa sai muka fuskanci wannan kwari. Fastan tala, wato sai Annabi sallallahu alaihi wasallam istantala ai takaddama, wato sai ya fuskanci wannan kwari, wato sai ya shiga sallallahu alaihi wasallam. Abu Dharr ya ce fazanantu anna lahu haja, sai na zaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da buƙata irin ta dan adam, ya shiga wannan kwarin ne, wannan rami ne, domin me? Domin ya biya bukatarsa ta dan adam. Fajalastu ala shafirin, sai na zauna bakin rami, shafir, sai na zauna bakin wannan rami. Wa abta alayya, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai jinkiri bai fito ba, irin sai ya daɗe a cikin wannan rami. Qala, sai ce Abu Zar, sai ce fa khashitu alai, sai na ji tsoro kar wani abu ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan kwarin da ya shiga. Wato irin sai hankalin sai fara tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wannan kwarin kuma ya daɗe ban gan shi ba. Summa sami'tuhu ka'annahu yunaji rajulan, sannan na ji shi, Abu Zar yake faɗa, sai na ji manzo sallallahu alaihi wasallam ka'annahu yunaji rajulan, kamar yana ganawa da wani mutum a cikin wannan rami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am. Shukran. Sai na ji ka annahu yunaji rajulan, kamar yana ganawa da wani mutum. Wato kamar suna wani asiri da wani mutum. Thumma kharaja wahdahu, sannan sai na ga ya fito shi shi kadai. Shukran. Ya fito shi shi kadai. Thumma kharaja ilayya wahdahu, ya fito ya same ni shi shi kadai. Fa qultu, sai na ce Abu Zar, sai na ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ar-rajul alladhi kunta tunaji? Wani mutum ne wanda kuke ganawa da shi? Na ji kana ganawa da wani mutum, wani mutum ne wannan? Faƙala, sai ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce awa sami'tahu, ashe kaji wannan ganawar da muke yi? Qultu na'am, sai na ce eh ya rasulullah, na ji. Qala fa innahu Jibril. Aywa, Jibril atani, Jibril ne ya zo min, fa basharani, sai min bushara, annahu man mata min ummati, duk wanda ya mutu daga min ummati, daga cikin al'ummata, la yushriku billahi shay'an, bai taraita Allah da wani abu ba wajen bauta, da halal jannata, zai shiga aljanna. Ya subhanallah. Duk wanda ya mutu bai taraita kowa komai da Allah ba, da halal jannata, zai shiga aljanna. Kenan duk musulmi, kowane musulmi ne, inda ya aƙidarsa lafiya lau take, salon alun kamar da Hausa suke ce, to komai laifukan su zai shiga aljanna. Akwai hukunci, ana iya hukunta shi, ka sa shi wuta na wani lokaci, amma sai ya shiga aljanna da ƙarshe. Kowane musulmi in dai aƙidarsa lafiya lau take. Shi yasa nan ma ya ce hiya ahamiyatul aqida wat tauhid. Wannan shine muhimmancin aƙida da tauhidi. Ka tabbatar da aƙidarka ta yi kyau, ka tabbatar da hadisi tauhidin ka yayi kyau. Ba wani garwaye. Awwal ma yajibu alal mukallafi ko tasihu imanihi. Farkon wajibi akan musulmi mukallafi baligi to ya tabbatar da imanin sa lafiya da yake, shine tasihu imani. Yau ba wani rataye rataye, wane ne, ai kaza ne, ai zan je wajen ne duba ne, ai mutane ba su ƙyale ka, Ubangiji ya hukunta masa kaza kaza, amma mutane ba su ƙyale shi. Duk wannan karkacewa ne na ƙila, kawai Allah ne. Har sai ta tabbata wani ne, to wani zahiri, amma ba wai kulle kulle ba, rataye rataye. To shine ya ce wannan shine muhimmancin wato aqida da tauhidi. Sannan wa khuturatu shirk, kuma wannan shine hadarin shirka, da mutum ya tare ta wani abu da Allah. Al-Imam an-Nawawi a sharhinsa na Sahih Muslim, juz'i na 7, shafi na 75, a ciki akwai dalala li mazhabi ahli al-haqq, akwai dalili ga mazhaba ta ahli al-haqq, ma'abuta gaskiya, shine Ahlus sunna. Ahlus sunna annahu la yakhludu ashabul kaba'ir fi an-nar, cewa ma'abuta manya-manyan zunubai kaba'irai ba sa dawama a wuta, ba za su dawama a wuta. Kawai dai za a hukunta su kamar yadda muka faɗa, za a hukunta su gwargwadon laifukansu, a fitar da su a sassu aljanna. Allah ya tsare. Ya Allah ka ba mu aljanna kai tsaye, ya Allah ka ba mu aljanna kai tsaye, Allah gafarta mu dukkan zunubanmu. To mana ya ce khilafun lil khawarij wal mu'tazila, ko sabanin khawarija da mu'tazilawa, su sai da wannan cewa masu manyan laifuka daga baya za a saka su aljanna, babu. Su suna ganin ai masu manyan laifuka ba ma musulmi ba ne, saboda ka za su dawoma a wuta, za su dawoma a wuta. Wannan ya saba wa aqida ta Ahlus sunna. Ta cikin hadisin hasa zina wa sarika, kamar yadda za mu kai gare shi, sai ya keɓance zina da sata bi zikr, ya ambace su Likaunihi ma min afhashil kaba'ir, domin kasancewar zina da sata suna daga cikin mafi munin manya-manyan laifuka. Da kuma shi wannan hadisin dakhilun fi hadisin raja, ya shiga cikin hadisai na arraja, ƙauna ko? Eh, ƙauna, fata ta gari a wajen Allah, cewa Allah zai yi mana rahama, Allah zai gafarta mana, Allah zai samu aljanna. Shi ne fata ne. Qultu, sai na ce, hadha tamamul hadith marfu ko? Wal qa'il huna, qultu da ya ce huwa annabi sallallahu alaihi wasallam, ana annabi ne ke magana ba Abu Zar ba sallallahu alaihi wasallam, kama ashara ashawul Albani, kamar yadda al-Imam al-Albani ya nuni, annabi ne sallallahu alaihi wasallam ke magana, yake tambayar Jibril, ya ce wa in zana, kasan akwai inda Abu Zar ne yake tambaya ko ya tambaye shi har sau uku, in zana wa in saraka, in zana, har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, wa in zana wa in saraka ala ragami anfi Abi Zar. Ayyuwa, to amma a nan annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake tambaya, ce wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina ko da yayi sata, Wato saboda munanan abin nan, munanan munin waɗannan laifuka ne. Qala, sai ya ce na'am. Wa ke magana nan? Jibril, barakallahu fikum. Jibril ke magana. Qala Jibril, sai ya ce na'am, wato eh, ko da yayi zina ko da yayi sata. Kama yadullu alaihi siyaq bilafz fa innahu Jibril, cewa Jibril ne, siyaƙin yadda yake nuna cewa Jibril ne atani, wato ya zo min, fa bashara ne, ya yi min bushara annahu man mata min ummati, duk wanda ya mutu daga cikin al'ummata, la yushriku billahi shay'an, baya tarayya da Allah da wani abu, da khalal jannata, zai shiga aljanna. Qultu, sai na ce, wa in zana wa in saraka. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Qala na'am, wato wa in zana wa in saraka. A cikin wani lafazi na Sahih Bukhari daga dai hadisin Abu Zar radiyallahu anhu, kala ya ce kharajtu laylatan min al-layali, na fita wani dare daga cikin darare, fa idza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamshi wahda, sai ga sallallahu alaihi wasallam ya tafiya shi shi kadai, walaysa ma'ahu insan, ba wani mutum tare da shi. Qultu, sai nace, fa zanantu annahu yakrahu an yamshi ma'ahu ahad, sai na tsammani ko na yi zaton wato annabi sallallahu alaihi wasallam baya son wani ya tafi tare da shi. Faja'altu amshi, ya ce sai na haɗu ina tafiya fi zillil qamar, a hasken wata, inuwar wata. Faltafata fara'ani, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya waigo sai ya ganni, fa kala, sai ya ce man haza, waye wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya. Qultu Abu Zar, sai na ce Abu Zar ne. Ja'alani Allahu fidaka, Allah ya sanya ni fansarka. Kala ya Abu Zar, ya ce ya kai Abu Zar, ta'al, zo. Qala fa mashaitu ma'ahu sa'atan, sai muka yi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan lokaci. Wato ya kira ni, na je wajensa, sai muka ɗan tattaka tare da shi na wani lokaci. Fa qala li innal muksirina, mun tuna, innal muksirina humul muqilluna yawmal qiyamati. Wancan hadisi sai ya maimaita masa shi ko ya faɗe shi a nan. Innal muksirina, masu yawan dukiya, humul muqillun, su ne masu ƙarancin lada yawmal qiyamati. Yau mun faɗi illa a can, sai kaza, sai kaza, sai kaza. A cikin Sahih Muslim, a hadisi na 990, an Abi Zar kala ya ce in tahaitu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato na sami annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi jalisun fi zillil ka'bati, yana zaune a inuwar Ka'aba. Kaga wannan duk Maka kenan ko? Domin ai wannan labaruwan da muke bayarwa ai duk Madina ne, haka ne? Domin Albaki tana Madina, yawwa, dutsen Uhud yana Madina, haka ma wannan ramin da ya ambata shi ma yana Madina. Ya ce na je na sami annabi sallallahu alaihi wasallam wa jalisun fi zillil Ka'aba, falamma ra'ani, lokacin da ya gani, kala humul akhsaruna, Su ne tababbu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da Abu Zar ya ga abin nan, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abu Zar, sai ya ce humul akhsaruna, su ne tababbu, wa rabbil ka'bati, humul akhsaruna wa rabbil ka'bati, su ne tababbu, na rantse da Ka'aba, na rantse da ubangijin Ka'aba. An gane rantsuwar ko? Kala sai ce faji'itu, sai na zo, hatta jalastu, har na zauna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falam ataqarra, ya ce ban natsu ba. Falam ataqarra yani min alqarar, ban natsu ba, an qumtu, sai na tashi. Fa qultu ya rasulullah, sai na ce ya manzon Allah, fidaka abi wa ummi, mahaifina da mahaifiyata fansa ne gare ka, manhum, suwaye? An gane tambaya? Yau yana tambaya ne akan suwa? Al-akhsaruna, yau humul akhsaruna, su ne tabu. Qala, sai ce humul aktharuna amwalan illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza, su ne masu yawan dukiya, sai dai wanda ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, kamar da muka abin nan ya bayar gabansa, bayansa, hagunsa, damarsa. Ana fahimta? To wannan ina ji kamar shine ƙarshen hadisin ko? Shine ƙarshen hadisi kuma shine ƙarshen babi.
Wannan a kawo kuma Allah masu yawa ya kamata.
Na wa alga ta nan. Na?
Masu kuɗin da yawa.
Eh.
Ba tare da halin da ya ake ciki a ƙasa.
Eh.
Da muke musu waye ga marayu nan da yawa suna sai karatu sun abubuwa. Da muke wajeji wajeji
Na mutane da ciyarwa.
na mutane shi ma an duba can.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma yana cewa masu kuɗi da yawa ya kamata su yi amfani da wannan damar da halin da mutane suke ciki. Yawwa, wujuhul bir ɗin can. Su ba wannan nau'i, su ba wannan nau'i, su aika nan, su ba na kusa da nesa. Yau tsofaffin abokai, tsofaffin kaza, duk a ba su. Yau sai a ga addu'o'i suna ta shigo mutum, alkhairai suna ta ƙara shigo mutum bai san dalili ba. Alhali can tsofaffin kaza ɗin nan ne, can ya kamar ka amanta da shi, sai aka aika masa gara sai ya ga masa amma kai kaza kaza, a'a kai masha Allah, Allah saka da alheri, Allah ya kaza ƙwarai da gaske. Balle wani mahaifi ko wani ƙanin mahaifi ko mahaifiya ko ƴan uwan mahaifiya ko kaza, ka gani? Balle na kusa bayan Allah, balle kaza, ga sunan dai. So wannan dama ce halin da ake ciki. Da yawa an kashe iyaye an bar marayu, an bar ƴaƴa, an kashe ƴan uwa an bar ƴan uwansu, an kashe iyaye an kashe kaza, haka dai. Da can ƴaƴa su suke taimakon iyaye sun tsufa, to yanzu an kashe ƴaƴa, ba wanda ke abin, ba wanda ke kulawa. Su kamar da malam ya ce dama ce duk wanda Allah ya hore ma ya taimaka fi sabilillah. Wannan wujuh da wannan hanyoyi ne. Amin. Alaikum salam.
Wannan hadisi da muka karanta na cewa man mata la yushriku billahi, wanda aka karanta na man mata la yushriku billahi, man mata wanda aka ce duk wanda ya mutu baya shirka da Allah.
Na'am. Mimma. Eh, okay, haka la yushrik billah, na'am.
To ya za mu da hadisin Abu Dharr kenan da yake cewa la alamun na qawamin min ummati?
Da yake cewa ne dan daga murya.
wanda Wanda yake cewa la alamun na qawamin min ummati ya'tuna yawmal qiyamati bi hasanatin fa yaj'al Allahu haba'an mansura.
Don yi farkon hadisin.
Wanda yake cewa la alamun na qawamin min ummati ya'tuna yawmal qiyamati bi hasanatin fa yaj'al Allahu haba'an mansura. To su wanda aka lalata ayyukan nasu, su za su dawwama a wuta ko kuma su ma suna da damar cewa?
To ai ka ce ya za mu yi wannan hadisin, sai ga kaman kenan hadisan kamar sun ci karo, alhali ba ci karo ba. Eh, wannan yana wannan magana, wannan yana magana. Wancan sun yi ayyuka ne kaza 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 marasa kyau, ko kuma sun yi ayyuka ne sun zalunci waɗansu, ko sun yi ayyuka ne kaza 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 sai suka waye gari ba su da komai. Kana gani? Yawa, amma in suna da tauhidi, in suna da tauhidi, to nan wannan hadisin zai yi tare da dai ayyukansu sun tafi kaza kaza, to amma sun kaɗaita Allah, to ba za su dawo ba.
Ko da ba yi.
Ko da ba aiki, ƙwarai da gaske. Ko da ai ana maganar marasa aiki, in mutum yana da aiki zai ma shiga wuta? Ai ko wuta ma ba zai shiga. Yau rashin aikin, rashin kyakkyawan aikin yanzu shi ya kai shi wuta, amma yana da tauhidi, to ba zai dawo ba.
Ba zai ce wanda ke misali rasu na imani.
Yawwa, ka gani, ai mun yi shi. Duk wanda ke da kwatankwacin ƙwayar zarra na imani, to ba zai dawo a wuta ba. Ai mun yi abin nan, wanda ke da kaza kwatankwacin kaza, wanda ke da kwatankwacin kaza, wanda ke da, ai mun yi hadisin nan a baya, har aka kawo wanda ke da kwatankwacin ƙwayar zarra ta imani, to ba zai dawo a wuta ba.
Kuma mutum
Kana fahimta? Na?
Da kuma mutane 70.
Da kuma mutane 70, yau wancan hadisi.
Wanda su yi shirka.
Kwarai da gaske, wannan shi ka fahimci bambanci? To ba su haɗa wani hanya.
Wancan goma ake ko su wata.
Yau ko sun shiga wuta ba za su dawo ba. So rashin aikinsu shi zai sa su wuta, imaninsu shi zai hana su dawoma a wuta. Bas, insha Allah, Allah ya tsare.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
A sannan kuma mana da hankali dangane da waɗannan hadisan suna sa wasu su dinga sabon Allah saboda an ce wanda shi ne zai yawan wuta sai ba su dace su sabon Allah da gaske su dinga yi.
To shiga wutan
Eh, to ai saboda suna ganin cewa an ce ai ba za a dawoma ba, sai su dinga cewa ai masu
gaskiya ne. Eh, gaskiya ne, akwai wawayen mutane wanda su kuma wannan unfortunately kamar ba su da imani.
yawa.
Astaghfirullah. Domin duk wanda ke da imani to ya san wuta. Haka ne? Duk mai imani ya san wuta, ya yarda da wuta, kuma ya san tsananin bala'in ta da zahinta. Ba zai burin ko da maƙiyinsa, in dai musulmi ne, ya shiga balle ya dawo wuta ba. To ta yaya kawai saboda tsananin wauta da sakarci, saboda an ce ba za su dawoma a wuta ba, za su shiga aljanna, mutum ya je abin da ya ga dama don ya shiga wuta? Ai da sun sani ba su yi. Ƙwarai da gaske, Allah tsare mu. Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske.
Ba amince da azaba Allah.
Da azaba Allah, sun amince da azaba Allah, sun amince da makauna Allah, ƙwarai da gaske. Wannan ƙwarai da gaske.
Kuma ayat da ta hani da irin a nasarar da yawa.
Yawwa yawwa, afa aminu makarar Allah. Yawwa, ka gani? Wala yu'minu makar Allah. So mu je babu na gaba. Babu qaulur rajul fidaka abi wa ummi, haka ne? Wato babin da ke magana, wato mutum ya ce fidaka abi wa ummi, mahaifina da mahaifiyata fansa ne gare ka. Ana fahimta ne ko? Mu fahimci bambanci ko? Wancan da farko, wancan babin da muka kare, babu qaulur rajul nafsi lakal fida, haka ne ko? Yawwa, rayuwa ta fansa ce gare ka. Shi kuma wannan yana cewa mahaifina da mahaifiyata fansa ce gare ka. Hadisi na babi na 350, babi na 350, hadisi na 804, haka ne ko? An karɓo shi an Ali, an karɓo shi daga Ali, sai na Ali radiyallahu anhu. Qala, ya ce ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wato ban taba ganin annabi sallallahu alaihi wasallam yufaddi rajulan, wato yana fansar wani mutum ba da Sa'ad, wato yana fansar wani mutum da mahaifinsa da mahaifiyarsa ba da Sa'ad, bayan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Kila an fahimta ko? Yau yake cewa ban taba ganin wani mutum wato wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa fidaka abi wa ummi ba'da Sa'ad, bayan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wa Sa'ad fidaka abi wa ummi, mahaifina da mahaifiyata fansa ne gare ka. Wato Sa'ad ɗan Abi Waqqas. Sa'ad ɗan Abi Waqqas, wato shi Abu Waqqas sunansa Malik ibn Wuhayb ko Wuhayb, sunansa bai kamar yadda a cikin Asadul Ghaba.
Asadul Ghaba, abin nan, shafi na 238. Ya ce samituhu ya ƙulu, na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa irmi fidaka abi wa ummi. Wata ranar yaƙin Uhud yana gaya wa Sa'ad, na ke ce masa ka harba, mahaifina da mahaifiyata fansa ne gare ka. Yake gaya wa Sa'ad. Kun san daga cikin ni'imomin da Allah ya yi wa Sa'ad shine da abin da Hausa suke kira daɗin hannu. Wato in yi harba ba ya kuskure. Sa'ad in yi harba ba ya kuskure. Kamar yadda kuma Allah ya jarrabe shi da ansar addu'a ko in yayi. Yawa Allah ya kan anshi addu'arsa. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ka harba, mahaifina da mahaifiyata fansa ne. Kaga wannan babbar daraja ce ko? Yawa, babbar daraja ce ga shi Sa'ad. Wato sai na Ali yake cewa bai taɓa ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa wani wannan kalimar ba in ba Sa'ad ba. Amma a cikin Sahih Muslim, Sahih Bukhari, hadisi na 455, daga hadisin Sa'id ibn Musayyib kala ya ce sami'tu Sa'ad ibn Abi Waqqas yaqul, na ji Sa'ad ibn Abi Waqqas yana cewa nasala lin nabi sallallahu alaihi wasallam kinanatahu, mun sallallahu alaihi wasallam ya karkade min kinana dinsa. Kinana kwari ko kwari inda ake sa kibiya. Mun sallallahu alaihi wasallam ya karkade min kinana dinsa, kwarinsa. Yawa, ya karkade min kwarinsa sallallahu alaihi wasallam. Yau Uhud, ranar yaƙin Uhud, faqala irmi fidaka abi wa ummi, ka harba, mahaifina da mahaifiyata fansa ne gare ka. Ina fata an bayyana. Wato kinana shine ju'uba na siham, dan kwarin da ake sa abin nan kibiya, kibo. An karɓo daga Abdullahi bin Shaddad an Ali radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabi sallallahu alaihi wasallam jama'a ma sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ban taba ji annabi sallallahu alaihi wasallam jama'a abawaihi, ya tara iyayensa, li ahadin, ga wani mutum ba, illa Sa'ad ibn Abi Malik, sai Sa'ad ibn Abi Malik, shine Sa'ad ibn Abi Waqqas. Fa inni sami'tuhu yaqulu yawm Uhud ya Sa'ad ilmi fidaka abi wa ummi. Na'am. Al-Hafiz ya ce mashrahi Bukhari juz'i na 8, shafi na 84, fi tasarruf, ya ce fi hadha al-hasr nazaru, a cikin wannan takaitawa wanda sai na Ali yayi, wato akwai abin sake dubawa. Sai na Ali ya takaita wannan kalimar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa gaya wa wani cewa mahaifinsa da mahaifiyarsa fansa ne gare su ba, gare shi ba, in ba Sa'ad ba. To shine yake cewa akwai abin sake dubawa a cikin wannan magana. Li'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jama'a lizubair baina abuwaihi yawm al-Khandaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara wa Az-Zubair, ya tara masa iyayensa shi ma, fidaka abi wa ummi, ranar Handaq, gidan ramin Handaq ko ranar yaƙin Handaq. Ana fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara masa mahaifinsu duka biyu, mahaifi da mahaifi. Yake cewa wa yujma'u bainahum, za a tara tsakanin waɗannan hadisan guda biyu. Hadisin sai na Ali wanda ya ce bai taɓa ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara wa wani iyayensa ba in ba wa ba Sa'ad ibn Abi Waqqas, da wannan hadisin wanda ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara wa Sa'ad, ya tara wa Az-Zubair, ya tara masa iyayensa ranar Handaq. Bi anna Aliyan, bari mu dan kai wannan jumla a karama kallah. Bi anna Aliyan, cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu lam yattali ala zalika, wato bai kai ga wannan maganar ba, wato wannan maganar ba ta sami Sayyidina Ali ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan tara abin nan mahaifi da mahaifiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga Az-Zubair. Aw muradu, ko kuma abin da sai na Ali yake nufi bizalika da wannan, yani qayyadahu bi yawm Uhud kenan, ya ƙayyade shi da ranar Uhud. Wato a ranar Uhud Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tara wa kowa mahaifinsa da mahaifiyarsa ba sai sa. Ila an gane abin da yake nufi ko? Yau ko dai wancan cewa sai na Ali bai ji wannan labarin na biyu ba, ko kuma ana nufin ranar Uhud ne kawai, wallahu a'lam. Bismillah. To wannan shine wato abin da ake kira jami'i tsakanin waɗannan maganganun guda biyu. Sai malam ya ce la'allahu yushiru ila ma rawahu al-musannif, ma rawahu al-imam Bukhari, abin da Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahih ɗinsa, hadisi na 3720, daga hadisin Abdullah bin Zubair. Hadisin Abdullah bin Zubair kala ya ce kuntu yawm al-ahzab, na kasance ranar Ahzab, ji'iltu ana wa Umar ibn Abi Salima, da ni da Umar ɗin nan, ya ce an sanya mu fin nisa, mu kula da mata ranar Ahzab. Fa nazartu fa ana bi Zubair ala farsi, cikwanan duba sai na ga Az-Zubair, wato mahaifinsa kenan, yana kan dokinsa, yakhtalifu ila Bani Quraiza marratayn aw thalatha, yana kai kawo zuwa Bani Quraiza je ya dawo sau biyu ko sau uku. Falamma raja'atu, lokacin da na dawo, tun ka dawo, qultu, sai na ce ya abati, ya baba, ra'aituka takhtalif, na ganka wato kana kai kawo tsakanin Bani Quraiza, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Qala, sai ce aw hal ra'aitani ya bunai, ce ya kai ɗana ko ɗan ɗana, ɗan ƙaramin ɗana, ashe ka ganni? Qultu na'am, ya ce ina ganka ya baba. Qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, iqala ya ce man ya'ti bani Quraiza, wa zai je wajen Bani Quraiza, fa ya'tini bi khabarihim, ya zo min da labarin su. Wato ya tambaya, wa zai je wajen Bani Quraiza ya zo min da labarin su? Jefan da sai ni na tafi domin in zo wa manzo sallallahu alaihi wasallama da labarin Bani Quraiza. Falamma raja'atu, ya ce lokacin da na dawo, jama'a li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abuwai, sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai tara mi iyayensa. Faqala fidaka abi wa ummi, sai ce min mahaifina da mahaifiyata fansa ne gare ka ya kai Azubair. Kila an fahimta ko? Yau shine hadisin da ya nuni zuwa gare shi. Yau wanda ake cewa ko dai sai na Ali bai san da shi ba, ko kuma sai na Ali ya takaita abin kawai a ranar Uhud. Amma in ba haka ba, a wannan ranar abin nan, ranar yaƙin Ahzab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada, ya tara iyayensa duka biyu ga Az-Zubair. Wa fil hadith, a cikin wannan hadisin akwai falala ta Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. To sannan kuma kenan ya halatta ko gobe mutum ya gaya wa wani ya ce fidaka abi wa ummi. Ana fahimta? Yau. To kuma yana halatta wato ko da wannan iyayen sun rasu, wannan iyayen sun rasu, wato ya gaya masa fidaka abi wa ummi ga iyayensa wanda suka rasu, wato ba su da rai, ce mahaifina da mahaifiyata tare da ba su da rai, ma'ana to fansa ne gare ka, ya halatta. Ana fahimta? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan, ai iyayensa sun rasu, ba haka ba? Sun rasu sallallahu alaihi wasallam. Shine ƙarshen wannan hadisi. Sai hadisi na gaba, hadisi na 800 da nawa? Da biyar. Yau 805. Shi kuma wannan hadisin wato an rawaito shi ne daga Buraida.
Rawaito shi daga Buraida ya ce kharaja Nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-masjid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa masallaci. Wa Abu Musa ya qara'u, shi kuma Abu Musa yana karatu alqur'ani. Fa kala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man hadha, waye wannan mai karatu? Eh, fa kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hadha, waye wannan? Fa qultu, sai ce ana Buraida. Ai mun ce abin nan Buraida ya fita zuwa masallaci, Abu Musa yana karatun Alqur'ani, wato kenan shi ma Buraida din shi ma ya fita zuwa masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce waye wannan? Fa qultu, sai ya ce ana Buraida ya Rasulullah. Sai ya ce Buraida, sai ya ce ju'iltu fidaka, wato an sanya ni in zama fansar, wato abin nan ju'iltu fidaka, wato abin nan Allah ya sanya ni in zama fansarka, shine ma'anar wannan ju'iltu fi, wato an sanya ni in zama fansarka, Allah ya sanya ni in zama fansarka. Ana fahimta? Kaga a nan bai amfani da bil abi wal ummi ba ko? Bai ce mahaifina da mahaifiyata fansa ne gare ka ba. Amma in ka kalli ibara din ta kamar ta ƙunshi wannan, kamar ta ƙunshi wannan. Allah ya ce qad udiya hadha mizmar min mazamir ali Dawud, ya ce amma an ba wannan mai karatu. Ai mun ce Abu Musa yana mai yana cikin karatun Alqur'ani, ce amma an ba wannan mizmari daga cikin mazamir na ali Dawud. Mizmar wani abin kiɗa ne, wani abin kiɗa ne shi ake kira mizmar. Yana da fasara daban-daban, amma in ka bashi haka sai mun samu shi. Wani abin kiɗa ne wato na mai daɗin sauti. Ya ce an ba wannan Abu Musa, an ba shi mizmari daga cikin mazamir na Ali Dawud, na Ali Dawud. Ana fahimta? Wato kenan shabbaha husna sautihi, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta daɗin sautinsa wa halawata nagmatihi, da daɗin nagama ɗinsa, muryarsa, bi sautin mizmar, da sautin mizmar. Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta shi. Wato kenan ma'anarsa shine an so mutum ya daɗaɗa muryarsa a wajen karatun Alƙur'ani. Zai zaka zalika? Yawwa, mutum ya kula a daka wajen daɗin murya wajen karatu. Kar ya karanta anyhow yadda yake so. A'a, ya abin nan, ya sa sauti mai daɗi ya yi. Tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi Abu Musa al-Ash'ari da daɗin muryarsa. Ina fatan fahimta. Sai babu na gaba ko? Muna sauran minti 5. Babu qaulin rajuli ya bunai liman abuhu lam yudrik al-islam. Haka ne ko? Wato babin da ke magana mutum ya ce ya kai ɗana, ya bunai, ya kai ƙaramin ɗana. Kun san bunai tasgiri ne ko? Tasgiri ne na tausayi na ibni, sai bunayya, ya ɗan ƙaramin ɗana, baya nufin ƙarami, a'a, da yake yana tausayawa ne, ya kai ɗan ɗana haka, wani abu haka. To mutum ya ce wa wani ya bunai liman abuhu lam yudrikil islam, ga mutumin da ko ga wanda mahaifinsa bai riski musulunci, wato mahaifinsa bai musulunta ba. An karɓo daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu qala, ya ce kuntu khadiman lin nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance mai hidima ga annabi sallallahu alaihi wasallam, mai yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, in ji Anas ɗan Malik. Qala ya ce fa kuntu adkhulu bi ghairi istizani, na kasance ina shiga gidan annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da nake so ba tare da neman izini ba. Duk lokacin da naje na dawo kawai sai in fada. Faji'tu yawman, wata rana sai na zo, fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kama anta, haka ne ko? Kama anta ya bunai, kama anta ya bunai, inda kake nan, wato ka tsaya nan inda kake, ya kai bunai, ya kai ɗan ɗana, ƙaramin ɗana, ka tsaya nan inda kake. Ana.
Ana fahimta ko? Wato kenan ya yi masa me? Ya masa shamaki, ya masa shamaki. Wato daga yau kenan, daga yau ka tsaya a nan. Fa innahu qad hadatha ba'daka amrun, wani al'amari ya faru wato bayanka. Yawwa, la tadkhulunna illa me? Illa bi izni. Kar ka sake shiga sai da izini. Wato sai ka nemi izini, an baka izini, sannan sai ka shigo. Ana fahimta? A kamar yadda ya zo a cikin silsilatu sahiha na al-Imam al-Albani, hadisi na 2958, wato ya zo da sigar wara'aka ya bunai, wara'aka ya bunai, wato ka koma baya, wara'aka, ka koma baya ya kai ɗana, ya kai ƙaramin ɗana, wara'aka ya bunai. Al-Imam al-Albani ya ce Ja'ad ya rawaito wannan hadisin daga Anas, yake abin nan. Wato Ja'ad ya rawaito an Anas qissatu bina'i sallallahu alaihi wasallam, wato kissar bina'in manzo sallallahu alaihi wasallam, wa nuzul ayatul hijab, da kuma saukar ayar hijabi, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum, ko har zuwa ƙarshe suratul Ahzab. To sannan ya ce wa yu'akkidu zalika ma ja'a fi riwayatin ukhra li Muslim, wata riwaya ta Imam Muslim da ta zo tana karfa wannan, wata zo an Sabit, daga Sabit wa gairihi, yani min hadhihi alqissa qala fantalaqa, sai ya tafi, hatta dakhala albayta, har ya shiga gida. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kama hanya har ya shiga gida. Wa zahabtu Anas, wa zahabtu, sai na tafi adkhulu ma'ahu, domin in shiga tare da shi. Ya shiga ina bayansa, sai na tafi in shiga tare da shi. Fa alqa sitira baini wa bainahu, sai sallallahu alaihi wasallam sai saki labule tsakanina da shi. Me yake nufi? Kar ka shigo, hijabi, kar ka shigo, kar ka shigo, na ne hijabi. Ana fahimta? Yawa, wato ana magana lokacin da a hijabi ta sauko, wato sai aka yi wa kowa shamaki cewa duk wanda zai shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam to kada ya shiga haka haka kurun kamar yadda ake shiga kafin wannan lokaci. Yawa, sai ya nemi izini kuma sai an ba shi izini. Idan ya nemi izini ba ba shi izini ba, to sai ya koma. Yawa, kamar sauran gidajen muminai duka. Na fata ana fahimta. To sai mu je ga hadisi na gaba. Lokaci ya yi ko? Hadisi guda ne kuma baya da wani bayani. Daga shi sai babi. Ai sai mu tashi babin ko? Yawwa, hadisi yana cewa an Sa'sa'a anna Aba Sa'id al-Khudri kala lahu, ya ce masa ya bunai, ya kai dan dana, ya kai dan ƙaramin dana. Muradul musannif yani raf'ul haraj an qawli al-abd ya bunai liman abuhu lam yudrik al-islam. Yawwa, ga wanda mahaifinsa bai riski musulunci ba, sai ka ce masa ya bunai. Wa ka'annahu yaqulu la yalzamu minhu annahu yushabbihu nafsahu bi ghairi muslim. Wannan ba yana, wato idan ka cewa wanda iyayensa ba musulmi ba ne, sai ka ce masa ya kai ɗana, to wannan ba yana nufin kana kamanta iyayensa da kai ba. Wato ba yana nufin kai ma kaman iyayensa wanda ba su musulunta ba ne ba. A'a, babu wannan, kana tausaya masa ne kawai. Kila an fahimta ko? Wanda shine babu yake magana. Wato wannan ma'anarsa shine ba kana kamanta kanka da su waɗancan wanda ba musulmi ba, da ka kira shi ɗanka alhali iyayensa ba su musulunta ba. Yawa, wannan shine wannan hadisin kuma iyakacin sa kenan, Allahu a'lam. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan, nan kai kuskure Ubangiji.
Afuwa a kan
Na mu daga kan alaikum salam.
Har yanzu dai magana nan da aka yi ta Waɗanda suke ganin sun yi laifuka laifuka ko ne domin je za su shiga wuta.
Na wani lokaci.
Wani lokaci.
Lokacin da ba san iyakarsa ba.
Allah ba. Sun yi kamar haidar Yahuda da ke ce a ɗan kamar
Naru illa ayyamu ma'dudat. Cewa wuta ba za su sami sai ayyamu ma'dudat, sai kwanuka kirgaggu, wato kwanukan da suka bauta wa ɗan maraki. Abin da suke Yahudawa suke cewa ke. To shi ma abin da yake cewa ke. Wuta ba za ta ƙone shi ba sai ɗan zaman sa na wuta na laifin da ya yi. To kuma ire-iren waɗannan mutanen za ka samu laifuffukansu na zalunci ne, na sun zalunci mutane ne, zaluncin da Allah ba zai gafarta musu ba. Mafi yawa za ka samu su ne masu irin wannan. Amma duk mutumin da ke da sauran imani, ke da kaza kaza, ke da sauran tausayawa kansa, balle wani, ba zai yi wannan. Ganganci ne. To shi kadai wannan, shi kadai ya isa wato Allah ya azabtar da mutum da shi. Domin kamar yana cewa shirye ki da azabar Allah, da inda ta wannan azabar ta sa shi wuta zuwa wani lokaci a fito shi a sa shi a aljanna, to shirye ki da ita, wato kamar ya amince da azabar Allah. Sai ƙwarai da gaske. Amina. Saboda haka akwai haɗari ƙwarai da gaske. Mutum ya yi ƙoƙari iya yadda ke iyawa ya rufa kansa asiri, ya tuba ga Allah. Duk abin da ya faru da bawa ya ɗauka kuskure ne, yau kuskure ne, kuma shi Allah mai gafara ne ga duk wanda ya kuskure, ya ɗauka haka. Amma dai mutum ya ganganta saɓon Allah, wai kaɗai wai Allah zai sa shi wuta na wani lokaci, a karmakallahu ya fitar da shi. To wani lokaci ne, ya san iyakarsa, ya san adadinsa, ya san shekaru. Ka gani? Allah ya samu gama lafiya. Allah ya gafarta mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya rufe mu ya lulluɓe mu da rahamarsa. Allah ya rufe mu ya lulluɓe mu da ni'imominsa. Allah ya gafarta mana dukkan zunubanmu. Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'o'inmu baki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ma'abu ƴan uwanmu wanda suka gabace mu, ya Allah ka yi musu rahama. Allah gafarta musu. Allah gafarta musu. Mu kuma tamu in ta zo, ya Allah ka ba mu cika da imani. Ka ba mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.